Jama'a, assalamu alaikum. Kira ga al'ummanmu da na Maraɗi da na maƙwabtanmu Tawa. Don Allah, wannan rigingimun da kuke yi, wasu na suka junansu, wasu na ce ma mutane wai ko arna ko kuma kaza da kaza, ko waye mutu waye rai, irin su in na ma kama su ne ma na ɓata ma kaina suna ma zan cewa suna nan dai suna faɗa. Dan Allah dan Annabi, da mu 'yan Maraɗin masu sukansu da su masu suka 'yan Maraɗin, dan Allah ya zo ƙarshe. Ba lokaci ban da za a zauwa ana irin wanga rigingimun tsakaninmu da juna. Ba lokaci ba ne, tunda kowa ƙoƙarin yake ya yi défendre kin jihar shi, kowa ƙoƙarin yake ɗan Tawa ya yi défendre kin Tawa, ɗan Maraɗi ya kare Maraɗi. Amma daga nan ake samun matsaltsaloli. Me yasa haka jihohin Nijar kuka suna yi? Haba maƙautanmu, haba 'yan Maraɗi, don Allah mu daina wannan abu. Dukan mu Nijar ne. Duk da cewa kowa na da ra'ayin ya faɗi duk abin da ga dama, in dai bai saba ma dokokin musulunci ba ko dokokin ƙasa ba, ba wani abu ba ne. Kana da dama ka faɗi in dai kai ɗan ba da labarin kokowar gargajiya ne. 'Yan gwagwarmaya ma suka koma ba da labarin kokowar gargajiya bale wasu. Dan Allah ku bari. Wanga rigima duk ba naku ba ne. A ce duk duniya rigima bi ake yi cikin kokowar gargajiya, da an ce za a kokowar gargajiya za ka ji 'yan Maraɗi da maƙwabtan mu Tawa an fara. Su 'yan Maraɗi suka kurara nasu, su kuma maƙwabta haushi suke ji, ba san ana kurara 'yan Maraɗi, su kuma ba su iya kurara nasu. Daga nan sai ka ji 'yan Maraɗi na sukan maƙwabta, su ma daga nan maƙwabtan mu na Tawa sai ka ji suna sukan Maraɗi. Daga nan a tare kuma a ci gaba da rigima. Wannan bai dace ba. Bai kamata a ce duk lokacin da za a kokowa sai an samu wasu rigingimu ana yi. Kowa ya ta kira nashi. Kuma kira gare ku cewa duk wani mai bada labarin kokowar gargajiya, in dai labari kake bada, kana da right ka kawo labari ko ba na jihar ka bane, in dai ɓangaren kokowa ne. Kamar misali ni ina da right da zan kawo labarin duk kowace jiha ce, saboda ni aƙida ta ce ta kawo labarin kokowar gargajiya, kuma ba za a iya canza min ita ba. Ni ne in nayi niyya zan canza in kuma ba da labarin harkar wasanni ƙwallon ƙafa, ba wani abu bane. Yau kun gani da rigar Paris Saint-Germain ko? Yawwa, mu je zuwa Maroc ce za a fidda, shi yasa na sa rigar Paris. Ba ma wannan ba, mu dai kiran mu dan Allah ku daina irin wanga abu, dan Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Thulatha, yau Mardici, ranar Talata, 22 ga wata na ɗai na Musulunci, Al-Muharram, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 7 ga wata na 7, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun kalli wannan bidiyo da kyau. A yau ɗin nan wajen ƙarfe 10:30, mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Amadu, tare da tawagarsa, wato mun halarta a makabarta, wato makabarta ta gabas ita aka fara zuwa. An iske mai martaba sarkin garin Tawa, Alhaji Ado Musa, da Ade, wato Sahabi Musa, da Ade, wato na abin nan duka gaba ɗaya da jama'a aka zo aka yi gyaran makabarta. To alhamdulillahi, jama'a sun taru gwargwadon iko. Bayan haka kuma mai girma gwamnan jiha ya zarce da tawagarsa sai kuma makabarta ta yamma. Can ma aka zo aka iske al'umma sun taru, su ma suna gyaran makabartu saboda a samu a gyara makwancin ne domin ramu, wasu sun zundume da makamantansu, saboda lokaci ne na ruwa, ana neman rahama Allah. Kuma wayannan makwancin ne kaga in suna buɗe aka yi ruwa kuma kaga zaka iske wani kabari yana cika da ruwa, kuma abu ne wanda bai da kyau. Kenan abun da yake cutar da ainihin wato mai rai yana cutar da mamaci bayan koda bayan mutuwar shi ne. Wannan hadisi na. To yan uwa musulmi masu albarka, ina so in yi kira guda biyu a wannan wuri. Kira na farko zuwa gare mu al'ummar garin Tawa gaba ɗaya kaf maza. Wallahi wallahi ayi ƙorafi. Ƙorafin da aka yi shine lokacin da duk aka yi gayyata, aka yi kira da babban murya cewa ana so a zo a yi gyaran makabarta, mutane ba su hita. Wannan ba ƙaramin kuskure na ba. Ni na sani, kai ka sani, dukkan ɗan garin Tawa, ko da baka yi aiki ba dan Allah misali ko, to ka yi dan makwancin nan wa'annan kakannin nan ku da awon nan wuri. Domin tabbaci haƙiƙan duk wanda ya zamanto ɗan Tawa ne a yauhen garin Tawa, ko uwa te ko uba ne ko kaka ne ko abin nan da sai ka iske shi ko makabarta ta gabas ko makabarta ta yamma suna kwance a wannan wuri, Allah shi musu rahama. Menene yasa ya aka yi gayyata zuwa ga irin wa'annan ayyuka na alkhairi al'umma ba su hita? Wallahi wannan yana daga cikin aikin alkhairi, kuma aiki ne wanda zaka samu lada, kuma ka tuna kakka manta da cewa kai ma wata rana makwancinka kenan. Kai kanka wata ran makwancinka kenan. Shin baka son kai ma wata rana bayan ka mutu a samu wasu baya gare ka su zo suna gyaran makabarta wurin makwancin da kuka kwanta? Kaga ko ni na yin cewa muna so. To dan me ba za ku kyautata ma waɗanda suka rigaye ku ba? Wannan nasiha ce. Ya kamata ƴan uwana musulmi, duk lokacin da aka yi kira aka ce ana son a hita, ƙungiyoyin da duk suka yi kira a zo a ga gidajen rediyuka, a ga wakilan al'umma irin conseiller consultatif, irin hakimai, sai su yi shela su faɗa ma al'umma. Insha Allah sai a sa ranar da za a zan hita. Yana da kyau dukkan lokacin da aka ce an yi kira a ga al'umma sun halarta, an zo an yi gyaran makabartu. Wannan aiki ne na alkhairi, a yi dan Allah, kuma za a samu lada da izinin Allah. Wannan shine kira na farko. Kira na biyu shine, idan kuka lura, makabarta ta yamma tana da gina da gabas, amma abin da ya yiwo ɓangaren Hausa ya yi yamma ya yi azau babu gina. To wannan waje ma an yi kira da babban murya. Mai girma gwamnan jiha ya ce an ba da izini ga duk wanda yake da hannu da shuni yana iya yin katanga, babu wata matsala. Kina wannan kira da dukkan wanda yake da ikon yi ya yi katanga ga wannan makabarta ta yamma, ko nan cikin gida ko diaspora, to hayya buɗe take akan ayi wannan aiki. Ana fahimta? Idan ma wannan bai samu ba, ko da da cikaru-cikaru ne za a nema, kowa ya ba da gudunmuwarsa gwargwadon abin da ka yi ƙarhi domin a samu a yi wannan katanga a katange wato makabarta ta yamma. Wannan shi na kira na biyu. Wa'anda duk Allah ya hore ma, wanda duk ya ga ya iya ɗauka ɗawainiyar wannan aiki, sai ya zo ya ɗauka. Aiki ne na Allah kuma yana cikin sadaqatul jariya. Yadda ka ga masu zuwa suna kan tsakuwan nan, suna kan burji, suna gyara riyoji, suna kaza suna kaza, kai ma za ka shiga cikin sadaqatul jariya. Shine sadaka mai gudana wanda ko bayan ka mutu kana kwance a cikin kabarinka ana rubuta maka lada. Masu hannu da shuni nan gare ku, ga aiki na alkhairi ga dukkan wanda Allah ya hore ma. Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mai girma gwamnan jihar garin Tawa Colonel Major Suleiman Ahmadu. Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya taimake sa. Yana irin namijin ƙoƙari dangane da abubuwan da sun ka shahi garin Tawa na zagaye. Bayan ma mun hita daga makabarta ta gabas, mun hita daga makabarta ta yamma, mun zo abattoir mayanka. Shi ma za mu zo muku da bidiyo Da kuma tsokaci wanda aka yi game da abubuwan da ake da buƙata a wannan mahauta ta garin Tawa. Allah ka taimake mu gaba ɗaya, Allah ka yi mana jagora, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.